Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki waziri.
Sarkin kasuwa.
Barka da almuru.
Barka ka dai.
Allah ya taimaki mai girma waziri, barka da warhaka.
Amin.
Allah ya biya ma buƙata.
Amin.
Allah ya cika maka burin.
Amin Baduku.
Allah ya taimaki waziri, Allah ya taimaki mai girma waziri.
Amin.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, madalla. Madalla. Mun ƙara so?
Allah ya yi.
Allah ya taimaki waziri, mun ƙara so.
Madalla.
Allah ya taimaki waziri, Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda ka ba da umarni mu dawo da almuru, Allah ya ba mu iko gashi mun ƙara so. Allah ya taimaki waziri, Allah ya ƙara wa waziri lafiya.
Amin.
Kamar yadda muka yi magana jiya, ko lama ce dai gata aka ɗan har haɗo abin da aka abin nan shine gashi aka har haɗo gashi.
To, madalla, gona 3, filaye 6, awakai 17, to madalla, madalla. Sarkin kasuwa. Aje sarkin kasuwa, za mu waiwaye ku.
Godiya muke, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara nisan kwana.
Allah ya albarka.
Godiya muke.
Amin.
Allah ya taimaki mai girma waziri, kamar yadda ka bada umarni a fito da shi, gashi nan na fito da shi, na kawo shi. Kai Audu.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Kamar yadda aka magana, kaso 3 zaka bayar na dukiyarka.
Na'am, na'am, na'am.
Shine zaman lafiyarka.
To shi
yanzu abin da za a yi. Allah ya taimaki mai girma waziri, gashi nan na kawo, an fito da shi.
To Baduku.
Na'am.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya.
Banda Baduku ne ya kawo ka, ai an ga holaman ma ai kwata-kwata bai fi kwana 10 ma a harbe ka ko a rataye ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, to ina godiya.
To Allah ya taimake ka, ka biyo ta hannun Baduku.
Ranka ya daɗe, ina godiya.
Kuma Baduku akwai abubuwa da yawa wanda na inda ya zo min da su ina iya karɓar su.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Saboda haka ƙarewa Allah godiya.
Ina godiya ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya.
Banda shi ne da ba wannan zancen ake yi ba. Ai Audu, wannan karfa kaka ga dan wannan abu da aka yi wai shine yasa aka wannan din aka yi maka sassauci.
Allah ya ƙara ma lafiya. Ai
dan wannan laifin da kai ka daina ganin wannan abu da ka bayar muna da shi ba dan shi aka yi ba.
Allah ya ƙara ma lafiya. Ai dan ihsani ne dama.
Irin ku ne wanda in an taimake ku za ku shiga gari ku dinga kaza kaza kuna cewa ai kaza, ba dan shi fa muka yi ba.
Wane mutum ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya.
Imani ne a zuciyarmu da zuciyar taimako shi sa ma muka yi wannan yafiyar. Na shiga na fita na sami mai martaba sarki, Allah ya taimake mu ya dora mu a kansa. Amma ba dan wannan abin da aka yi ba, an ji ko?
Na ji, Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
To a kiyaye kuma a ji a zauna da jama'a lafiya.
Godiya muke ranka ya daɗe.
Madalla. Baduku.
Ranka ya daɗe, babu wata 'yar bazawara kuma da za a dan
Kai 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 Audu.
Baduku.
Allah ya taimaki waziri.
A sai an jima.
To Allah ya taimaki waziri. Allah kai Audu. Kaga wannan abu magana da aka kar ku kuskura in ji ta a waje. Bakin ka yi kanin kafarka.
To insha Allah.
Baduku do wannan.
Allah ya taimaki waziri.
Ai Audu, wannan karfa kaka ga dan wannan abu da aka yi wai shine yasa aka wannan din aka yi maka sassauci.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Dan Mori, muna lafiya.
Allah ya taimake ka mai girma dan maji, lafiya ƙalau.
Mori, ya gida, ya aiki, ya abubuwa kuma ya iyali.
Allah ya ja zamaninka, iyali suna nan cikin ƙoshin lafiya, gida ma yana nan lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Kwana biyu Allah ya taimake ka ban zo na yi gaisuwa ba.
Wallahi ai mun da daga sallar Juma'a yanzu mun ta yin baki, sai aka ce zan koma in shiga ciki saboda kaga la'asar ta doso.
Wannan haka yake, Allah
Zan koma masallaci sai aka ce ga ɗan mori.
Wannan haka yake, Allah.
Na ce to ɗan morin Sarki Khalil ko ɗan morin Sarki Okasha?
Allah taimake ka, ɗan mori ne Burabus.
To.
Allah taimake ka, ɗan mori Burabus.
Eh, ba a ce Murabus ba ai, ko tunda ba Murabus ɗin akai ba.
Allah ja zamanin ka.
To Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya rufa asiri, Allah kuma ya wuce mana gaba, Allah ya mana jan gora.
Amin, amin. Amin ya hayyu ya
Kaga wata ya kama na maulidi.
Wannan haka yake, Allah ja
Ana ta maulidai, ana ta maulidai, Allah ya ba mu albarkacin wannan watan.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Amin, Allah ya ake ciki, ɗan mori?
ya hayyu ya qayyum. Allah ya taimake ka, wani abun alheri na ji.
Na'am.
Da abun daɗi.
Na'am.
Wanda ya saka ni farin ciki.
Madalla.
So, to shine na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
To.
Sai na zo na gaishe ka kuma na taya ka murna.
Alhamdulillah.
Da samuwar wannan al'amari. Allah ya taimake ka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, labari ya ishe ni, Allah ya taimake ka. Alhaji Tajo ya biya maka kuɗin umara.
Alhamdulillah. Wallahi Alhaji Tajo.
Kai da sabon sarki.
Wallahi Alhaji Tajo ya yi abin kirki.
Wallahi abin ya faranta min rai.
Mun gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara zumunci. Kuma zan je daman nake cewa in samu mai martaba sarki. Mu kirawo Alhaji Tajo ai mai godiya.
Wannan gaskiya ne. Ya yi abin bajinta.
Ya yi abin kirki.
Ya kyauta Allah.
Ya yi abin kirki.
Ya kyauta, Allah To Allah ya kama.
Ya yi abin kirki. Amin.
Allah ya kama.
Amin. Amin dan darajar shugaba.
Sai kuma Allah ya taimake ka.
Na'am.
A gefe guda sai na ji waziri.
Eh.
Shi ma yana ta wasu ‘yan maganganu.
To.
Marasa daɗi.
Akan me fa?
Shi wai ba a biya masa ba.
To kuma banda abin
Shi ba a biya masa umara ba. Yana ta surutai har ma yana tara al'umma yana gangami. Akan wannan abu da aka yi, shi ba a yi masa adalci ba da sauransu.
Banda abin mai girma waziri, shi fa malami ne.
To, abin da na gani kenan, Allah
Kuma shi ziyartar ɗakin Allah sai wanda Allah ya so.
Wannan haka yake.
Sai kuma wanda Allah ya kira ya ce ya zo.
Wannan haka yake, Allah.
To Allah bai kira shi ba, sai ai haƙuri, akwai lokacin da Allah zai kira shi.
To abin da ya bani mamaki kenan.
Na'am.
Sai ka ce ba shi da sani, Allah taimake ka.
Shi ne fa.
Eh, wannan al'amari abu ne fa daga wajen Ubangiji.
Daga wajen Ubangiji yake, daga wajen Ubangiji.
Yawwa, to shine. To Allah ya taimake ka, gaskiya fa wannan al'amari fa da yake faruwa a wannan gida. Sai fa kun tashi kun zagi dan sai Allah ya taimake ka.
To wani abu ne kuma faruwa, ɗan more?
To Allah ya taimake ka, wannan mulki fa da ake yi na birnin Dala. Ba fa adalci ake yi ba, Allah ya taimake ka.
To.
Bai kamata kuna matsayin manya a wannan masarauta ba. Ku naɗa hannu ku zuba ido. Kuna ganin talakawa da zawarawan birnin Dala ana ci musu mutunci. Ana ci musu mutunci, abinda a tarihin birnin Dala ba a taɓa yi ba, Allah ya taimake ka. Amma sai gashi yau wannan sabon sarki yana wakatuwa tashi da wannan masarauta, Allah taimake ka. Ban ce Sarki Khalil ba shi da adalci ba. Allah taimake ka. Ban ce ba shi da adalci ba. Amma abubuwan da yake yi a wannan gida, a wannan masarauta, Allah taimake ka, yana zaƙewa da yawa. Bai kamata mutane, Allah taimake ka, masu daraja irin ku, masu hangen nesa, Allah taimake ka, ku zuba ido kuna kallon mutumin nan yana abin da ya ga dama a wannan gari namu mai albarka. Allah taimake ka.
Waye nan?
Maman Amiru.
A bismillah, ƙaraso.
To, ranki ya daɗe. Barkan ki, ranki ya daɗe, da fatan na same ki lafiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau, ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, alfarma na zo nema a wajenki.
Alfarma kuma?
Eh, ranki ya daɗe.
To me zan miki ni kuma?
Ranki ya daɗe. Ɗana ya je birnin Dala. Da ya je sai ya shiga gidan sarki don ya gana da Gimbiya. To sai na ji labarin cewa an kama shi an kai shi yari. To alfarman da na zo, don Allah don Annabi, ina neman alfarma a wajenki, don Allah a sakan min yaro na. Wallahi idan aka sake shi nan zai dawo, ba zai sake komawa ba.
To ai ban ma san zancen ba.
To yanzu shi Amirin me ya kai shi bacin ya san ta yi aure, me ya kai shi gidan mata aure?
To ranki ya daɗe, tsautsayi, tsautsayi, da ka haifa baka haifi hali ba.
Tsautsayi kuma gaskiya shi ma dai yayi kuskure. Mutum ya riga ya yi aure, ai kuma duk irin san da kake mai sai ka haƙura.
To ranki ya daɗe, yaran yanzu ne ba sa jin magana, na kaɗa na raya ban san me zan mai ba.
To yanzu ke me kike so a yi?
Ranki ya daɗe, ni yanzu abin da nake so a sako min shi ba zai sake zuwa ba.
Ya tafka wannan kaba'ira a gidan sarauta sannan kice a sake shi? Gaskiya ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Ranki ya daɗe, don Allah a taimaka min, don Allah a sakan min yaro na. Ranki ya daɗe, ki taimaka min, shi kaɗai nake da shi.
To ya haƙuri, amma kin san yanzu ni dai ba ni ce da ikon wannan ba, mai martaba ne. Sai dai idan ya zo na faɗa mai sai mu ji yanda za a yi.
Ranki ya daɗe, ki min wannan taimako. Ranki ya daɗe, shi kaɗai nake da shi. Banda yaro da rashin jin magana, duk abin da nake gaya ma yaron nan baya ji na. Gashi nan ya zo san ni ma a cikin matsala. Ranki ya daɗe, ki taimaka min.
Ki tashi ki je, in mai martaba ya zo duk yanda aka yi zan gaya miki, amma dai kin san yadda ɗan ke tafka wannan kuskuren dole ba zai yiwu a sake shi ba, dole sai an ja mai kunne.
Ranki ya daɗe, na san da abin da ya yi, ki mun ƙoƙari ranki ya daɗe, na miki alƙawari.
Tashi ki ba da wuri.
To ranki ya daɗe.
Ɗan More, a mai martaba sarki duk inda na kai ga amintaka na kai aminansa.
Wannan haka Wannan haka yake.
Tunda. Kuma ni duk iya shawarwari ina ƙoƙari in je in ba mai martaba sarki.
Wannan haka yake.
To ka san aka ce duk wanda yake zagaye da kai, to su suke ɗora shi a wata hanya wacce bata dace ba. Kuma ni ban yi zaton mai martaba sarki Khalil zai yi wannan irin mulkin ba. Da ni ban shaida ba, duk sanda na je fada ba a irin wannan abin a gabana sai ran da na bar fada. To, magana ta Allah ɗan More, za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Akwai marayu da suka zo min nan. Suka ce mai martaba sarki sun je wai ya ce lallai in dai aka yi rasuwa a gidanku, mahaifinku ko mahaifiyarku in ta rasu, shi zai raba gado.
Inna lillahi.
To ni dai na san shari'a ce take raba gado.
Wannan haka yake, Allah taimake ka, wannan haka yake.
To kuma dai shari'a a zamanin nan na yanzu akwai alƙali. Akwai alƙali Yusufu na Dabo da yake garin nan.
Wannan haka Wannan haka yake.
Da babu alƙali sai hurumin sarki ya shiga. Ban ce ba hurumin sarki ba ne, hurumin sarki ne, amma sarki in an kai mai abin, tunda ya san akwai masu hurumi, sarki yakan tura inda hurumin yake.
Wannan haka yake, wannan haka yake, Allah taimake Wannan haka yake, Allah taimake ka.
Ko ba haka ba? To, ɗan Mori, ni dai zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ba kai ba, talakawan birnin Dala suna ta kawo min ƙorafi akan wannan mas'ala ta ƙasar birnin Dala. Kuma in Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari, za mu daidaita wannan abu, kuma za mu shiga mu fita da manya su Baba Makama na wannan gari, mu zauna sai mu gyara ita wannan matsala.
Na'am. Wannan haka yake.
Insha Allah.
Allah taimake ka, ya kamata a gaggauta shayo kan wannan al'amari.
Insha Allah.
Ga mai girma Galadima ya dawo.
Eh, an ce Baba Galadima ya dawo.
Mai girma Galadima ya dawo, ya kamata Allah taimake ka a haɗu. Ga Wambai, ga Makama, ga ka, ga Galadima. Allah taimake ka. A yi wa tafkar hanci.
To, insha Allah.
Talakawa suna cikin wahala.
Za a yi.
An matse talakawa, Allah taimake ka.
Insha Allah.
‘Yan kasuwa an matse su, Allah taimake ka.
Ai, wallahi
Ya kawo wani sabon haraji, Allah taimake ka, na tsarrai. Ya kakaba mutane, Allah taimake ka.
Komai duk za a gyara.
Fi sabilillahi yanzu Sarki Okashi haka yi mulkinsa a wannan birni namu?
Za a gyara.
Fi sabilillahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh? Sarki Okashi ba haka yi mulki a wannan ƙasa tamu ba, Allah taimake ka. To ya kamata Allah taimake ka, ku ne kuke da haƙƙi a wannan masarauta ta mai albarka.
Gaskiya ne. To insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu, kuma zan je in yi wa shi Baba Galadima barka da zuwa.
Allah taimake Masha Allah.
Kuma in Allah da ni ba na so magana ta kai ga inna. In ta kai ga inna kuma za a samu matsala.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Ko ba haka ba, ba kyau mutum ya haɗa ɗa da uwa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ɗa da uwa sai Allah.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Eh, amma Allah ya so ya yarda, zan je gurin Baba Galadima da Baba Makama.
Wannan haka yake.
Insha Allah za mu zauna mu san yadda za mu yi wa tufkar hanci.
An wannan haka.
Eh, insha Allah.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Allah ya shige muku gaba.
Babu komai.
Wannan masarauta tamu Allah Ubangiji ya zaunar da ita lafiya.
Amin.
Duk abin da yake alkhairi Allah ya taimake ka, Allah Ubangiji ya tabbatar mana shi, Allah kuma ya kare ku.
Amin, Amin.
Allah ya kare ku.
Amin.
Allah ya kare ku. Allah ya taimake
Tun da aka yi ta gwagwarmaya, an nemi sarauta, an nemi sarauta, wannan ya nema, wannan ya nema, har da shi ile mai gwanjo. Shi ma duk sun zo sun nema, su na tudu yake ko mai unguwa.
Ga mai unguwa.
Ga mai unguwa. Ga randa goma.
Wannan haka
da an nema. To kuma kaga tun da Allah ya ba wannan din, to sai mu bi shi da addu'a da kuma gaya mai gaskiya.
Yawwa, yawwa, shine.
Insha Allah.
Shine adalci.
Za a yi.
Ka. Madalla.
In Allah yadda.
Madalla.
Bari sai a turo da sako a jira.
To, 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 madalla.
Ba laifi.
Madalla.
Na gode.
A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Madalla.
Madalla.
Dan Mori.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Ina sarkin dogarai?
Sarkin dogarai yana waje, sai dai a jiya.
To ya amsa kira.
To, sarkin dogarai.
A dan Mori.
A amsa kira.
Ga mu na dan Mori.
Abubuwan fa da dama yau ko?
Allah ya taimake ka ai.
Da dama.
Sarki ai an saba dama inda sabo.
Kaga yanzu wanda sai mun yi zaman nan yanzu kafin nan, wannan zama ne na ƙwarya-ƙwarya mu gama da sarkin dogarai, sai mu shiga fada ta biyu.
Allah ya taimaki sarki.
Kasan akwai wasu Zawarawa.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Suka bayyana, to sai mu abu da su suma.
Ai daidai, Allah ya taimake ka.
Daga nan sai mu shiga fada.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Saboda akwai babbar sanarwa yau, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da za a yi kenan. To muna
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin.
Numfasawa alheri.
Amin dan Madalla dan Mori.
Sarkin dogare ya amsa kira.
Sarkin dogarai.
Allah ya taimake ka.
Amin. Sarkin dogarai.
Allah ya ƙara wa waziri lafiya.
An amsa kira.
Mai dogarai.
Allah ya taimaki sarki.
Ya ake ciki da
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Gwaggon baba?
Allah ya taimaki sarki. Ai gwaggon baba kwana biyu ta gane Allah da girma yake.
Madalla.
Dan ba shakka gwaggon baba ta gane yanzu ta yi kuskure.
Ta yi daidai, ta yi kyau.
Dan na dan fita ta ɗauka na fita. Na ji da kanta tana cewa ashe da ba ƙaramar dama ta samu ba.
Ato.
Ta ci mai kyau, ta sha mai kyau. Yanzu kuma gashi sai abin da muka aika.
Ya yi
Ni da kunni na na ce a lalle gwaggon baba an so mu dawo hayyaci.
An yi ladabi sosai, an mata ladabi ko?
Ana kan yi ma, ana kan yi ma mai girma.
Numfasawa alheri.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Numfasawa alheri.
Ayi kurma saurari sarki.
Numfasawa alheri dan zakin duniya.
Ci gaba da
Gaba salamun baya salamun.
abubuwan da ake na daidai.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Numfasawa alheri. Numfasawa alheri.
Kar a cizguna mata da yawa.
Numfasawa alheri.
Zuciyar musulunci.
Numfasawa alheri dan zakin duniya.
Ƙara wa sarki lafiya.
Dan ba mu guri sarkin dogare dan Mori.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Mori.
Numfasawa alheri.
A ba mu guri.
Numfasawa alheri.
Mai martaba ya umarni a ba mu guri.
Kasan su mutane za su dinga mamaki wai an samu matar sarki an kulle ta.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ai sai dai mutane dama ba a cikin gidan suke ba.
Shi ka san laifi a duniya ba a taɓa daina shi, sai dai irago.
Kuma hukunci yana nan.
Yawa, a bisa tsarin doka tun da muka sani iyaye da kakanni.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A wannan gida namu akwai kurkuku.
Gaskiya ne.
Da ɗan sarki, da matar sarki, da jakadu, da duk wani ahali da ike cikin gida.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ai shi ma zai laifi.
Gaskiya ne.
To in yi laifi a nan ake zuwa a sashi ajiye shi. Ko waziri tun da karatu gwafe mu ai mun san tsarinta.
Allah ya taimake.
Za mu ɗauki ɗanmu ne ko daga cikin gida mu fitar da shi kurkuku ta waje?
Ba zai yi ba. Allah ya taimaki sarki.
To sarkin dogarai.
Akwai wani ladabi da za a yi a waje da ba za ku iya yi ba.
Shi ne muke kira zuwa nan a kama wani jiya garkame shi.
Ai kyau.
Wannan al'ada ce tun iyaye da kakanni.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
To shi sa aka ji to gwaggon babu ma mun sa ta a ciki. Don wasu za su yi mana kallo ko kuma muna tare da ku ku ce ya sarki Allah taimake ka aka je aka sa iyali a ciki. To na akwai ta in kai laifi nan za mu je mu saka. Ai abin kunya ne mu fitar da namu mu ce gayi nan aje aka shi kurkuku a ajiye muna masu sarautar mu muke baya tarbiyar mun kasa lissafta da gidanmu to ai mun gaza.
Kuma da hukunci. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An fahimci wannan?
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Duk yadda aka yi daidai ne.
Ƙara safa da ta biyu.
To.
Ga abin da za a yi da waɗannan da an ce sun zo ko? To madalla, madalla.
Takawa salamun salamun. Takawa salamun salamun. Numfasawa ɗan zakin duniya.
Amin.
Numfasawa alheri.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudi ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,